أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كله، وبيده الأمر كله، وإليه يرجع الأمر كله، وهو فوق كل شيء. والحمد لله الذي لا يطيب الليل إلا بمناجاته، ولا يطيب النهار إلا بطاعته، ولا تطيب الدنيا إلا بذكره، ولا تطيب الآخرة إلا بعفوه، ولا تطيب الجنة إلا برؤيته. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa da ƙaddarawarsa ya sake haɗa fuskokinmu a cikin wannan masallaci, Jami'u Zunnuraini Usman bin Affan radiyallahu an, a wannan masallacin Juma'a da yake shiyar gidan Igwai, Sabon Fegi, Tudun Faila, a nan jihar Sokoto, domin ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai falala, wata Ramadan, wanda a yau insha Allah ta'ala muna 19 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda yake ya daidai da waton 8 ga March, aihuwar Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salatu wassalam in saha, shekara ta 2026, inda muke karatu a cikin Suratun Nisa. Jiya mun kwana a aya ta 12, za mu tashi aya ta 13, haka na Alaramma. Zalika hududullah. Bayan Allah ta'ala ya yi mana bayani game da abin da ya shafi al'amari na rabon gado, to wannan gado da wasiya da kuma bashi da za a biya a ciki, sai Allah ta'ala ce tilka hududullah. Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار، وذلك الفوز العظيم.
Na'am.
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
Tayyib, barakallah ala rama. Allah ta'ala ce tilka hududullah, ai waɗannan hukunce hukunce da aka yi bayani, ai almazkur, waɗanda aka ambata muka yi karatun su a jiya, min amril yatama, game da al'amarin marayi, wa ma ba'dahu, da abin da zai zo baya ga wannan, hududullah. Allah ya ce dokokin Allah ne, ai shara'i'ahu, shari'o'insa, allati haddaha li ibadi, wanda Allah iyakance su ga bayansa, li ya'malu biha, dan su yi aiki da ita, wala ya'taduha, kada su yadda su tsallake dokokin Allah. Allah ta'ala ya ce wa man yuti illaha wa rasula, duk wanda ya biyayya ga Allah da manzansa, fi ma hakama bihi, cikin abin da Allah ta'ala masa hukunci da shi, yudkhilhu, Allah zai shigar da shi a jannatin, gidajen aljanna, tajri min tahtiha anhar, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin wannan gidaje na aljanna, khalidina fiha, suna masu dawwama a ciki idan an shigar da su. Ai wa zalika fawzul azim, wannan shine rabo ko kuma tsira mai girma. Allah ya tsiratar da mu. Allah ta'ala ce wa man ya'si Allah, duk wanda ya saba ma Allah, wa rasulahu, kuma ya saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ya ta'adda hududahu, yana ta'addanci ga dokokin Allah, yudkhilhu nara, shi kan wannan Allah zai shigar da shi wuta, khalidan fiha, shi ma yana mai dawama a ciki, idan ya shiga babu hita har abada, walahu azabun muhin, Kuma yana da azaba ta walakanci, shine za a haratu mabuciya kaskanci da walakanci. Azabar ta hawa mutum ita za a shiga cikin kaskanci da walakanci. Allah ya kare mu. Ru'iya fi dama'ir, abun nan abun ya zo da tsari na lamiri fil ayataini, ga ayoyi guda biyu, lafazin ɗinnan man ɗinnan, wanda Allah ta'ala ya ce wato wa man yuti illaha wa rasulahu, nan kuma an ka ce wa man ya'si illaha wa rasulahu, sai abun ya zo da tsari na nizami na kalmar man man man. Wa man yuti illaha wa rasulahu, wanda yau Allah da'a da manzonsa, yudkhilhu jannatin, kun gane ku, tajri min tahtiha al-anhar, za a shigar da shi aljanna wadda ƙoramuna gudana a ƙarƙashin ta. Wannan kuma man ya'si Allah wa rasulahu yudkhilhu nara khalidan fiha, Allah ya kare mu ga shiga wuta. Wa min ad-da'fi al-azmi, yana daga cikin rauni mafi girma, fazzani, shi mazinaci namiji, wazzaniyatu, da mazinaciya mace, da ifani, suna cikin masu rauni guda biyu, min jihati azmihima, na ɓangaren wannan zina da suke aikatawa, wa muta'addiyani, da wannan ta'addanci da suke, min jihati fi'lihima, ta ɓangaren wannan aikin da suke aikatawa. Fa in aradtum an taqsitu fi amrihima, idan kun kai nihin ku yi hukunci watan na kisasi cikin al'amarin mazinata guda biyu, namiji da mace, fattabi'u ma ya'ti, to ku bi dokokin da ke zuwa, su ne Allah ta'ala yake son ya mana bayani. Wallati
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا.
طيب، Allah ta'ala ce wallati yatina alfahisha, da wayannan mata da ke zuwa da alfasha, ai zina, a kama su da al'amarin zina, min nisa'ikum, daga cikin matanku ku ayyuhal muslimina, ku musulmi, fastashidu alaihinna arba'atin minkum, idan za a ce a kama su da laihin zina, to ku samu shaidu guda huɗu daga cikinku, ai rijalikum, daga cikin mazaje, almusulmi na wa'anda an musulmi. Ba a kama mace da laihin zina ko a kama mutum da zina, laihin zina, sai da shaidu guda huɗu, kuma shaidun nan mazaje guda huɗu, mazajen nan guda huɗu su zama kuma adilai, an gane ku? Masu hankali, ba waɗanda ba su san abin da suke ba. Domin daga cikin ƙa'idar shari'a, yana daga cikin halin wanda bai san abin da yake ba shine a same shi yana ta yana shan rake. Gane ku? A samu mutum baligi yana tafiya yana ɓaskar rake ga hanya, ko yana ta yana watsa gyaɗa, gane ko shan mangwaro, to ba kamili ba ne, bai da kamala, bai da cikakken hankali. Dattijo bai ta yana shan rake ga hanya. Gane ko? Wani abubuwan wasu lokuta ba ɗauke su wani abu a ƙasa Hausa. Balle mutum ta yana cin yalo, yana cin gyaɗa, yana yana watsa wani abu a baki, yana ɓaskar rake ko yana shan mangwaro, yana tahiya yana wannan, ba a sa su shaida. Gane ko? Eh, ba su da cikakken hankali. To ina mai ta yana shan sigari fa? Kaga ba ma zance ne. In an ce ba a ɗaukar mai ta yana shan rake ga hanya da mangwaro da sauransu da gyaɗa, ai shi mai shan sigari a aje shi gehe, ba ma magana ta yi. To sai a samu shaidanni guda huɗu. Fa in shahidu, idan suka shaida, alaihinna, akan su, biha, da ita. Shine ya suke shaida? Zaka je ba wai lokaci guda zaka tattara mutum huɗu ka kawo su a ce ka gani gidanka yana akan hanya, sai ka ce akan hanya, sai ka ga mutum kamili, sai ka ce wani zo ka ga wani al'amari, mazinata ne na kama gidana, na je na gani. Sai da shi mijin da ya gani da wanda zai kawo shaidu za su zama mutum biyar, sai ya kawo mutum huɗu. Ai shi ne don a nuna ma abin da yasa nake son ƙara kawo wannan shari'a, don a nuna ma shari'a tana kariya mutuncin ɗan adam.
Ba ƙarami ba. In ka samu mutum guda ka ce ka gani suna turmi da taɓarya, sai ce tsaya nan, duk suna nan. Ya je ya samu na biyu ya ce ka gani, ya ce eh, tsaya nan. Ya je ya samu na uku ya ce ka gani, ya ce tsaya nan. Ya je ya samu na huɗu, an ka ce in ya samu na huɗu, lokacin da zai zo da na huɗu a same su sun mai da suturarsu, da wa'yan ga uku da na gani da na hudun da mai gidan, kowa ya kama baki ne, in sun haɗi za a yi musu buloli. Sai na hudun nan ya gani ya cika cikakki huɗu, ka kariya mutunci kenan. Daga nan in bai iya zama da ita sai ya abun ganta, ko ba zai faɗi ba ce kaza ta kai, sai dai ita ta faɗi, sai dai ce ya sake ta. Kaji arba'atun minkum ay rijalukum almuslimina, mazaje. Fa in shahidu, idan sun ka shaida, alaihinna, akan su, biha, da ita, kowa ya gani, to fa amsikuhunna ay ahbisuhunna, sai ku tsare su, fil buyuta, a cikin gidaddaji. Sai ka mata wani punishment, yanzu ba ta ba hita. In waya ce ba ta ba waya, kamar mu zamanin ga da adda waya, balle ta yi communicating da wani, sai an mata waya. Wamna uhunna min mukhalitatin nas, a hana su mu'amala da mutane gaba ɗaya, ko mata na yan uwansu. Ta zama kila ya akwai ɗakin da adda room da toilet da mai da mai, sa rinka iza mata abinci ta ƙasa da abin sha, ba ta ba mu'amala da mutane hatta ya tawaffahunna al-maut, har lokacin da mutuwa ta zo musu. Kaji punishment. Waga aya mansuha, an goge hukuncinta da ayar bulala. Kun gane, wanda ake buloli, wadda take cikin Suratul Nur, ita ta goge wannan. Amma wannan tana nan, hukuncin aka goge, amma tana a Qur'ani, ana karanta ta, kuma karanta ta ibada ne, kuma ana abun nan da ita, tana cikin ayoyin Qur'ani. Ai hatta ya tawaffahunna al-maut, ay mala'ikatu, har mala'ikan su ya zo ya same su, mala'ikan mutuwa. Aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ko Allah ya sanya musu wata mafita, ɗariƙan, wata hanya, ila al-khuruj, da za a fitar da su, min ha, daga wannan hali. Umiru bi zalika awwal al-islam, an yi umarni da wannan a farkon musulunci. Summa ja'ala lahunna sabila, sai Allah ya sanya musu wata hanya mafita, bi jildin bikri, cewa budurwa a yi mata buloli. Gane ko? Mi'ata, bulala 100, wa rajamun, ana jefewa, almuhsanatu, wanda ta taɓa yin aure. Wa fil hadis, ya zo a cikin hadisi, lamma bayyana alhaddu, lokacin da haddi ya bayyana, qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khuzu anni qad ja'ala Allahu lahunna sabila, ku riƙa gare ni, ku riƙi wannan aya, hakika Allah ya sanya musu mafita. Wata ayar da Allah ya ce hatta ya aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ko lokacin da Allah zai sa musu mafita. Sai manzo Allah ya ce to yanzu Allah ya sa musu mafita. As-sayyibu turjam, wanda a tsoho mazinaci ya taɓa yin aure za a jehe shi. Wal bikru tujladu, wanda abudurwa za a yi mata buloli. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Walla zani, na'am. Eh, ta jifa akwai ta. Akwai ta. Oh, ai wancan fajilidun zamani na jalda, abunan jefewa hadisi, amin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana akai hadisi, shi ya kawo rajamu, Annabi ya tabbatar da rajamu, buloli su suka tabbata a cikin Alkur'ani. Tayyib, haka ne, jazakumullahu khairan. Eh, ko can cikin suratul abunan Nur, azzani la yankihu illa zaniyatan, zuwa ƙarshe da hukunce hukuncen zina, ba kawo maganar rajamu ba. Rajamu hadisi ya tabbatar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da rajamu. Shi yasa nan sai ka ga an yi sharhi, an ce ko ya zo a hadisi na rajamu. Tayyib, walla zani.
واللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما.
Na'am, barakallah. Allah ta'ala ya ce walla zani ya tiyanihima, idan an samu mutane guda biyu da sun ka zo da alfasha ta zina ko ta luwaɗi. Gane ko? Ai tahfifun nun, Ana karanta da sauƙin nun guda. Wa ƙuri'a bi tashdidiha, ana karanta da kuma ƙarfi. Wala zanna, zanna, wala zanna ko wala zani, a faɗi ba da abun nan ba. Ay atiyanihima, da sun ka zo da ita wannan alfasha, azzina aw luwat, zina ko luwaɗi, minkum, daga cikin ku, ay rijalun, a samu mazaje daga cikin ku da suka yi wannan, fa'azuhuma, to za a azabtar da su, bisabbi, da zagi, wa darbi, da duka, bin na'ali, da takalmi. Kaga waton duka da takalma kaskanci na. Akwai ƙabilu da ƙasashen da ba su yadda da doki mutum da takalmi ba. A ɗauki takalmi a bugi mutum ƙasƙanci na. To in mutum ya yi zina ko luwaɗi, to ana bin su a doke su da takalmi. An gane ko? Shine na ayat take magana. Fa azuhu ma, ku cutar da su, bisabbi, da zagi, ta musguna musu, wadarbi, da duka, bin na'al, da takalmi. Fa in taba, idan sun tuba, min ha, daga haka, wa aslaha, suka gyara ayyukansu, ay al'amalu, fa aradu anhuma, a kawar da kai a kansu, wala yuzuhuma, ko ba za a sake cutar da su da wata magana ba. Inna Allah, haƙiƙa Allah, kana tawwaban, Allah ya kasance mai yawan karɓan tuba ne, alaman taba, ga wanda ya tuba, rahimun, rahiman, Allah mai jin kai ne, bihi, ga wanda ya tuba. Wa hadha mansuhun bil jild, ita ma wagga aya ta ce a buge su da takalmi, a rinka zagin su, a tozarta su, ita ma an goge hukuncin wannan aya da buloli da ake ma mazinata, waccan ayar da ta ce fajliduhum 80 jalda wala wadurahum rafa'atun fi dinillah, kara ai musu rangwame a cikin addinin Allah, bi mi'ata jalda, ai musu bulala 100, fajlidu kullu wahidin minhuma mi'ata jalda, amin, ko wani ɗaya daga cikin su ai mai bulala 100. Fasabbatal jildu alal bikr, sai bulala ta tabbata ga budurwa, bi nassil kitabi, da nassi na alqur'ani, wa sabatar rajam, rajaman kuma ya tabbata ala sayyibi, ga waton wanda an mai aure, almuhsin, wanda ya taɓa yin aure, bi sunnat rasulillahi, magana da muka gama da malam ɗazu, da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta hadisi an ka samu rajamu, babu rajamu a cikin Qur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da rajamu kuma ya aiwatar, sai ya zama hukunci a shari'a ta musulunci. Faqad sahha annahu rajama Ma'iza, hakika ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa an jehe Ma'iza, wa kana qad ahsana, ya kasance ya taɓa yin aure. Walamma zikira anna man taba, bayan an ambata mana cewa haƙiƙa duk wanda ya tuba, min martakaba, daga cikin abin da ya aikata, alfahishata, na alfasha, fa inna Allah yaqbalu minhu, Allah yana karɓar tuba rai. Zikira fi ma ya'ti shurutut tauba, yanzu ayar da ke zuwa za a ambata muna sharuɗan tuba. Fa qala, sai Allah ta'ala ce innamat tawbatu.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Tayyib, barakallah ala rama. Allah ta'ala ya ce daga cikin sharuɗan tuba, innamat taubatu, haƙiƙa ita tuba, alallah, tana wajen Allah, ma'ana Allah shi ke karɓar tuba, ai allati kataba ala nafs, wanda Allah ya wajabta ma kansa, ai ya ɗora wa kansa zai yafe mu wanda ya tuba, qubuluha, na karɓar tuba, bi fadlihi, da falalarsa, lillazina ya'maluna su'a, Ga wayannan da sun ka aikata mummunan aiki, alma'asiya, saban Allah, idan sun tuba Allah na karɓar tubansu. Bi jahalatin, lokacin da suka yi aikin nan cikin jahilci, cewa duk ilimin malami lokacin da yake saban Allah, to lokacin ya zama jahili. Duk ilimin ka, inda za ka saba ma Allah, baka ga girman Allah ba, ka ji tsoron Allah, lokacin da kake saban nan ka jahilci Allah. An ɗora maka wani jahilci na rashin sanin girman Allah, da ba za ka saba mai ba. In ka san girman Allah, ba za ka saba ma Allah ba. To shine bi jahalatin, wanda suka saba ma Allah da jahilci, ai halu jahilina iza asaw rabbahum, suna cikin jahilci lokacin nan da sun ka saba ma ubangijinsu. Summa yatubuna min qaribin, sa'annan sun ka tuba cikin lokaci kusa kusa, qabla an ya gargaru, gabanin su kai gargaran mutuwa, sai Allah ya kaddara sun ka tuba. Mafhum? To fa ulaika yatubu Allahu alaihim, masu wannan siffa Allah yana karɓar tuba gare su, ay yaqbalu tawbatahum, yana karɓar tubansu. Wa kana Allah, Allah ya kasance aliman, masanina, bi khalqihi, ga halittunai, hakiman, Allah mai hikima ne, fi sana'ihi, a cikin ayyuka ne, bihin gabayi. Allah ya ce wa laysat tawbatu, tuba ba ta zama karɓaɓɓiya, lillazina ya'maluna sayyi'at, ga waɗannan da suka aikata ayyukan zunubi, hatta idza hadara ahaduhumul maut, sai da lokacin da mutuwa ta riske su, sun kaga ga mutuwa, ga mala'ikun mutuwa, wa akhadha tin naza'i, an fara tatsar rayukansu, qala, sai su ce mashahidatu ma huwa fi, lokacin da sun ka shaidi halin da suke ciki, inni tubtul ana, ce yanzu kan na tuba. To ba a karɓar wannan tuba. Fala yanfa'uhu, wannan tuba ba zai amfane shi ba, zalika, na faɗar haka, wala yuqbalu minhu, ko ba za a karɓa masa ba. Walal ladina yamutuna, haka nan ba a karɓar tuba ga wa'anda sun ka riga sun ka mutu, wa hum kuffar, suna kafirai, idza tabu fil akhirah, idan an zo gaban Allah ranar lahira sun ga azabar Allah, sai su ce kai mun tuba Allah, ba a karɓan tuba a ranar lahira. Shine walal ladina yamutuna hum kuffar, wa'annan da suka mutu suna kafirai. Ulaika, masu wannan siffa, a atadna, Allah ya ce mu musu tattali, ai a adadna, mu musu tattali, lahum, gare su, azaban alima, azaba mai raɗaɗi, ma'ulatun, mai tsananin watan ƙuna. Allah ya tsirar da mu ya kare mu daga azabarsa. Wa fi ma ya'ti, ayar da take zuwa, zikiru kaifiyatul ma'ashiratil hasana, za a yi mana bayani yadda mutum zai rayuwa mai kyau bainar rajul wa rijal wan nisa, tsakanin maza da mata, ya za a yi mu'amala mai kyau rayuwar aure. Kun gane ko? Al-azwaj, wato rayuwar mazajen aure, wa zaujati, da matan aure, khilafu ma kana nasu alai, saɓanin abin da mutane suka kasance a kansa, fil jahiliyyata, a lokacin jahiliya, jahiliya period, min ja'alil mar'ati ishbaha bis sal'ati minha, na sanya mace a maida ta kamar kaya. Gane? Ma'ana ya zama mace ana gadon ta yadda ake gadon kaya, ko a rinka saida ta kama bayi, ko a rinka sa mace noma. Gane ko? A yanzu akwai kabilun da suke wannan, a sa mace noma, a sa ta aikin ƙarhi, namiji ya zauna ta yi. Kamar irin tsarin ƙasar Amerika, namiji ke kula da renon yara a gida. Kun gane ko? Kula da renon yara da cooking da wasu abubuwa, mace ta je aiki, ta je biɗa. Kuma a irin Indiya su ko mace ke biyan sadaki, su a cikin wahala. In za a aure mace za ta tara kuɗi, ita za ta biya sadaki ga miji. Yasa ga musulunci sai zo da tsari. To irin waɗannan wurare da musulunci ya shiga, to sai ka ga magana a ce mace ta biya sadaki, sai ga musulmai sai zama namiji zai biyan sadaki, saboda doka Allah za a bi, ba za a bi dokar Hindu ba ko da doka abun ga
Shi ga irin kuɗin gida.
Eh?
Ita ga irin kuɗin gida.
Ita za ta ɗauki nauyin abubuwa, sai namiji ya zauna ya huta, shi ko shi zai reno 'ya'ya nan gaba. To sai musulunci ya zo da tsari.
To tsarin waton daidaita rayuwa ta aure shine za mu ji a cikin wannan aya. Sai Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعدلوهن لتذهبوا ببعد ما آتيتموهن أجورهن، فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Tayyib, Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'anda kuka yi imani, la yahillu lakum, bai halatta a gare ku, an tarisun nisa'a karaha, ku mallaki mata bisa ga kyama, ai zatihinna, su kansu matan ku mallake su bisa kyama da tilas. A kama mace a tsare ta, ba magana aure ba komai, a tsare ta a matsayin kuyanga. Biddan milugatani ko ai makarahihinna, wato ku riƙe su ala zalika akai. Kanu fil jahiliya, mala ya ce sun kasance a lokacin jahiliya, yarisuna nisa, ana gadon mata, sai mutum ya gadi mace, matan baba ne na, in ba ina ta ciki ne ba, sai ya gade su, tana cikin gado. Yana iya sai ta ko yana iya aurenta ko yana iya ɗaura ma wani aure da ita an shi kuɗin. To saboda haka yarisuna nisa'a aqraba'ihim, matan da aka kusa da su sai su gade su. Fa in sha'u, in sun ga dama, tazawwajuha, sai su aure ta. Matar baba ne ta, amma ba ina ta ciki ba, sai ya aure ta in ya ga dama. Me ana me ya aure ta? Ba zai ja a daura mai aure ba, da ya gada a ɗaki kawai zai sata, zai shigar da ita kawai ɗaki. Aga jahiliya kenan. Bila sadaƙin, gashi malam ya kawo, ba tare da sadaki ba, au zauja au zuwajaha, ko ba tare da auren, ko ya aurar da ita, wa akhazu sadaqiha, ya anshi sadakinta, au galuha hatta taftadi bima warasatuhu aw tamut, ko ya riƙe ta har sai ta haihuwan mai ƴaƴa gado kahin ya sake ta ta tahi, in ta haihuwan mai ƴaƴa, ko kuma har ta mutu. Fa yarisuha fana hau an zalik, ko ta mutu ya gari kuma abinda ta bari gado. Sai an kai hani akan wannan, shine la yahillu lakum an tarisu nisaa karha, bai halatta gare ku kurki mata a cikin kyama. Wala ta'duluhunna, ai kuma kada ku hana su, azwajukum, wato mazajan su, bi imsakihinna, na su riƙe su da aure. Wala ragabatu lakum fihinna diraran, bai yiwa gare ku ku yi nuhin wani abu gare su na cutarwa. Litazhabu bi ba'da ma ataytumuhunna, dan ku riƙe wani sadaki da an ka ba su. Illa an ya'tina bi fahishatin, sai dai idan sun zo da wata alfasha, mubayyinatan, wato wani abu a bayyane. Ka auri mace, dan za ka rabu da ita, ba baka abun nan nata ba, za ka riƙe mata sadaki ba, sai in ta zo da wani abun alfasha, ila ya zama na tana biyar maza. To kaga ba wani abu da za ka bari naka gare ta, sai ka ƙwace kayan ka gare ta. Akwai wani hamshakin mai kuɗi ya taɓa samun matarsa tana zina, ya saya mata mota da abubuwa, da zai rabu da ita sai yake neman shawara: "Malam, to ni fa ina jin tsoron tunda na kama ta tana zina, ta je da motar nan ko ta ɗauki wani su rinƙa zina cikin motar da na saya mata, zan karɓe mota na." Ya ce, "Ah, you are right, wannan shari'a ta yi magana, kana iya karɓar wani abu wanda in ka bar mata za ta ci gaba da lalaci da shi, wannan ba laihi ba ne." Shine illa an yi atina bi fahishatin mubayyana, sai in sun zo da wata alfasha bayyananna, to kana iya karɓa gare su irin wannan. Wa ashiruhunna, sai dai Allah yana umurtar ku ku yi rayuwar aure bil ma'ruf, da kyautatawa ga mata, ay bil ijmali, da yin abu mai kyau, fil qawli, cikin zance, ku rinka gaya musu magana mai daɗi. Kun gane ko? Wan nafaqat, da ciyarwa, wal mubitin, da shimfiɗa. Kaga akwai wani abu wanda mazaje ke aikatawa a halin yanzu. Mutum yana neman aure, ya je wajen delu, Sai ta ba ta labari, ta ta shan dariya, ta ba ta labari, ta ta kyalkyatar dariya, ya ta nishaɗantar da ita. Yanzu aure ya kawo ta cikin gida, sai haka yana majalisar shayi, ba ta ba hira, kamar ta shiga kurkuku. Ko da zai dawo sai bacci. Mun gane ko? Iyayenmu na da suna da doka, idan an yi isha'i magidanci gida yake shigewa, ya je ya hira da iyalin shi, ya cire musu kewa. In kana so hirar nan na za a yi majalisa, to ta ɗan aza maka buta a tayi, ku rinka hira kai da matarka. Kun gane ko? Ku rinka hira kai da ita, sai ka ɗan riƙo ɗan wani ɗan soye da ɗan wani abun nan, ɗan Five Alive ɗin nan da ake ɗan riƙowa da lemu da ayaba da mai, ba zubewa ɗaya za a yi a hau a canye ba lokaci guda. A ana hira ana ɗan ɗaukar ƙwara guda ana jefawa baki. Cewa ashiruhunna bil ma'ruf. Kuma kwanan baya mun fita da iyali, nake irin wannan magana lokacin kafin azumi ne, nake cewa mazaje akwai ban mamaki. Ka fita waje, mai kankana zo ka sha, mai lemu zo ka sha, mai tsire kawo an yanka, mai kaulai zo an yanka, mai kamance da ita, ka barta can gida da tuwon masara ko da garin kwaki ko da wani abu. Ka ƙara ƙarhi, ka zo kuma ita babu wani abu appetite da ka ɗan gina ta da shi, ta ɗan yi ɓulɓul. In ta yi ɓulɓul, shi za sa ka ƙara ganin kyanta, ka daina ganin na waje masu ɓulɓul da masu ci irin wa'annan abubuwan. Shine ba ɗin wa ha'iza da imta, ka ci idan ka ce da ita idan ka ci, eh, su ma ɗan gwada. Sai sa wasu ƙasashe za a ga namiji sai dai a kawo mai abinci daga gida, ba zai sai abincin sai suwa ba. Kuɗin da zai kashe a kawo rabin kaza, a saman shanu, a kawo Five Alive, a kawo kaza, a kawo kaza. In ya tattara kuɗin nan, akwai abincin gida. Wannan kuɗin za su sai mai wannan kazar da irin wannan miyar gida, a ci wannan zaƙin, a ji wannan daɗin, kuma a kawo mai kasuwa. Su suna da wani abu da suke cema midi, sai a je gida cin abinci, a rufe shago. In akwai yaro ko a iza yaro, je gida a karɓo abinci. Ina fata mun fahimta. Yadda za a tada yaro ya hau abin hawa ya je saya abinci, to ai irin wannan man za a ƙona, a je gida a karɓa abincin, sai a maka beta mai kyau, za ka ga albarka a ciki. Ina fata mun fahimta. Su lasa ka lasa. Eh, ɗan kasuwa ce yau mun taɓa su ko? Eh, sai a kula da wannan, a gyara. Shine nan wato Allah subhanahu wata'ala ya ce wato ku yi rayuwa da su bil ma'ruf, da kyautatawa. Shine wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi rayuwa da su wato rayuwa mai ta kyautatawa. Na'am. Aina kunna? Wa ashiruhunna bil ma'ruf, wato ku yi rayuwa da su ta kyautatawa, bil ijmali, cikin tsari mai kyau, fil qawli, a cikin zance. Ma'ana magana da na yi ɗazu, in ka da ka rinka ba ta wani labari ta sha da ce kai yallaɓai, kai dai kaza kaza, kai mai gida, ko dai ya dai duk da take kiran ka. Kun gane ko? Ba a rasa wani suna da za ta ce ma, ko wani mai nasara, ko wani mai martaba, ko wani mai daraja, ko wani mai matsayi, ko wani suita, ko wani dai menene. Akwai a Larabawa an suna cewa habibi wa qurrata aini, masoyi na, kyakkyawan ganin ido na. Ila kyakkyawan ganin ido na take kiran ka, ko mai gida, ko yallaɓai, ko wani dai sarki. Kun gane ko? Ila akwai wata sara ce tana ce ma sarki, tana girmama, ba ta irin kiran sunan nan naka. Kun gane ko? Tana martaba ka, tana girmama ka, tana darajta ka. To irin wannan sunan ana hira ana annashawa, shine fil qawli, a cikin furuci, wan nafaqat, haka nan wajen ciyarwa, ka ciyar da ita abu mai kyau ta ji daɗi. Ce halan yau a kasuwa ta yi daɗi, ce haba ke dai bari, an yi harka, dala ta tashi, eh, dala ta tashi. Wal mubita, haka nan wajen shimfiɗa, a kyautata musu. Fa in karihtumuhunna, idan har kun kyamaci wani abu ga matarku, fasbiru, ku yi hankuri. Idan akwai wani abu da ta kai wanda ka kyamata na laifi, kai haƙuri. Fasa yakan yi an takarhu shay'an, kai kyamar wani abu gare ta, wa ja'ala Allahu fihi khairan kasira, amma kuma Allah ya sanya tana da wani alkhairi mai yawa. Kila tana haihuwar ɗiya maza maza, Ko tana haihuwar ɗiya mata mata, kuma kana son matan ga da aka haihuwa, saboda akwai alkhairi a ciki ‘ya'ya mata. Gane ko? Eh, ko kuma a'a, ta hayayyahon ma ta yi wadda ba ta haihuwa, sai ka dibi alkhairin nan da a tsakaninka na ‘ya'ya mata da ‘ya'ya maza da ta haihuwa ma. Gane ko? Wala Allahu ya ja'ala fihinna zalika, yana yawa Allah ya sanya a cikin su waɗannan bi an yarzuquka minhunna, Allah ya arzuta ka daga ɗiyan nan mata. Gane ko? Waladan, ko ka samu ɗiya maza salihan salihai, duka ana samu da gare su. Allah ya arzuta ka da abun nan. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in arabtum istibdala zawjin.
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منهن شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا.
Allah ta'ala ce wa in arastum istibdala zawj, idan kun yi nihin canji makanar zawj, bagiran wata mace, kana son ka ƙara wani aure, ai akhazaha badalaha, ka anshi waton kai aure saɓanin ita, ma'ana kana son ka sake ta ka sake aure, da an tallaqtumuha, ka sake ta, wa qad ataytum ihdahunna qintara, kuma ya kasance da can ka ba ta kuɗi masu yawa, ai zaujat, wato wa'annan mata an ba su kuɗi masu yawa, malan kasirin sadakin ga sadaki, fala ta'khudhu min shay'an, kakkai da ka ce ka ansha sadakin nan dan kana son ka sake ta. Ata'khuzunahu buhtanan, shin yanzu kana son ka anshe sadakin ga bisa ga zalunci bayan ka zama aure da ita, wa isman mubina, wannan zunubi ne mai girma. Ai wa nasibaha alal hal, an jingira ta, wal istifhamu lit tawbih, abin fahimta na an zarge ka, wal inkari, abin kyama ne, fi zalika, a cikin haka. Wa kaifa ta'khuzuna, ta ya zaka anshi sadaki, ai bi ayi wajhin, to wace huska, wa qad afda ba'dukum ila ba'd, bayan kun yi kwanciya shashin ku sun fahimci juna da juna, ai shashin ku sun agaza wa juna da shashe, bil jima'i al muqarrar lil mahar, da watan shimfiɗa wanda ita ke tabbatar da wannan sadaki. Ai sadaki shi ke tabbatar da wannan shimfiɗa da ake ma a shimfiɗa ma, a yi maka shimfiɗa, sadaki ke tabbatar da wannan shimfiɗar. To bayan an yi maka shimfiɗa kuma daga baya za ka rabu da ita ka ce a kawo ma a biya ka sadakin ka? A ka dai sake ta ka je zuwa wani aure. Kaga da ana haka kenan, mutum ya auri mace ya ba ta sadaki, ta yi mai shimfiɗa, bayan mai ta shimfiɗa ya kwanta saman shimfiɗan nan, to shimfiɗan nan da ta yi maka kwanta sama ta ci shimfiɗa nane ku ta kawo ma gado, ta shihida ma katiwa, ta shihida ma zanen gado, kuma ka kwanta saman gadon, kuma shikenan kuma ka ce kuma a biya ka sadakin ka. Ai wannan gadon ya canya kuɗin. Kun gane ku? Eh, al'uqala ka ganewa. Saboda haka Allah ya ce atakhuzunahu, shin kuna an satai sadakin nan wato bisa ga zalunci? Wa kaifa ta'khuzunahu, ta ya za ku ansai bayan kun yi wannan? Wa qad akhadha minkum misaqan balida, bayan kun riƙe alƙawali mai ƙarfi, ai shadidan, wa huwa amrullah bi, shine umarnin Allah, min imsakihinna, na cewa za ku riƙe su ku zauna da su, bi ma'rufin, da kyautatawa, aw tasrihuhunna, ko kuma in za ku rabu da su, bi ihsanin, da kyautatawa. An so idan mutum zai saki matar shi, rabuwa ta kai rabuwa, to ya saya mata, ya mata lehe. Kun san akwai lehen saki? Wani ya dariya. Zaka sake ta sai ka yi mata lehe, ka haɗa ta da kuɗi, ka ɗauko mai mota, in an zo ga mai mota kuma ka taya ta kwasa kaya, ka ce Allah baki miji na gari, kai mata addu'a, ka sai mata jambaki da takalma da leshi da kayan ado. Akwai shi a musulunci, yi ne abba a yi, kai mata kayan ado masu kyau, don in ta hito ne ga kayan ado ya ce kai cika abin da gayu ke yi, ce ta haɗe wa bebi, wannan bebin ta yi ta yi ta saurin shigewa, ya ce tana titi tana kwai da kwai.
Gane ko? A wuce a ce tsohuwar matar wane ta, to ai tana gidan wani, ba wanda ya ganta za ce tsohuwar matar wane ce. Ina fata an fahimta. Wannan shine. So saboda haka wannan alƙawali a cika shi yahi. To shine na mala ya ce li an akhidha lil ahd, dan an riƙe wannan alƙawali, huwa Allah, shine Allah. Wa qad akhadha Allahu alaikum ahad, Allah ya riƙe alƙawali gare ku, za ku riƙa matan ku ba dan ku sake su ba. Sabab ya min al isnadi ila sabab, wannan isnadi shine. Summa shara fi ma bayani ma yuhrimu nikahihinna. Yanzu abin da ke gaba za a yi mana bayanin matan da an ka haramta mu aura, minan nisa, daga cikin mata, wa man la yahrim, da matan da baya ba a haramta ba mu aura. Fa qala, Allah ya ce, nan za mu tashi aya ta 22 insha Allah ta'ala gobe idan muna da rai da lafiya. Yana muka faɗa daidai, muna roƙo Allah ta'ala ya ba mu ladan shi da mu da ku baki da bai kuskure, muna roƙo Allah ta'ala ya yafe muna. Na'am, tayyib.
Tambaya ta farko take cewa, assalamu alaikum, Allah ƙara malam lafiya. Tambaya ta ita ce, shin idan aka yi business da dukiyar maraya za a fidda mata da zakka, kamar yadda jiya kai bayani kan cewa za ka iya juya masa kuɗin idan ya girma a bashi abin shi? Na gode.
Tayyib, barakallah. Wannan idan akwai dukiya, akwai mai kula da ita, yana jujjuya wannan dukiya, ana kasuwanci da ita, ta kai nisabin zakka, ana cire mata zakka. Wannan shine. Ana cire mata zakka. Ya fi dukiyar da take aje. In ta zama aje ta shikenan haka nan ba a taɓa ta, to wannan ko babu wani ƙauli a kai, ba a ci cikin ta, ba a taɓa ta, aje ɗaya take, ta zama kamar ajiyayyen gida. To da za a ɗauko ta, za a fitar mata da zakka. Na fata an fahimta. Wannan shine.
Tambaya ta gaba take cewa, Allah ya ƙara malam lafiya da imani. Tambaya ta ita ce, idan ƙani ya rasu, shin magajin shi zai iya auren matar shi? Shi ma magajin idan ya rasu, ƙanin shi zai iya auren matar shi?
Idan mutum yana da aure, yana da wa ko ƙane ya rasu, yana iya auren. Shi yasa shari'ar musulunci ta hana wasan ƙanan miji. Alhamu, annabi ya ce alhamu almaut. Ce ƙanan miji na, ƙanan miji na, ta lalabo shi nan ta sha, ya ce bi ta nan ya rungumo ta, an ka ce ina, wallahi a daina. Alhamu almaut, manzo Allah ya ce ƙanan miji mutuwa, ai da ya mutu yana iya aurenta, shikenan. To tunda har yana iya aurenta, ba ta ya tsaya dan ba mai gidan kada ya shigo. Sai dai irin babban gida na ka a ce malam a teburi ne yana hukunci mai tsauri ya hana abu nan. In babban gida ne ana shiga ya shiga, amma in ba miji, ita kaɗai ne a gidan, kanan miji baya shiga sai da dalili mai ƙwari ko akwai wani muharrami. Na'am.
Tambaya ta gaba take cewa, malam, mutum ne bai da lafiya, da aka je asibiti an mishi allura, kusan kwana 3 yana bacci. Bayan ya tashi sai ya zo zai ranka sallar shi, ya fara bai isuwa ba sai ya rasu. Shin za a biya mishi sallar?
To, niyya ta fara rankon sallah da ya yi na salloli ba za a abun gan shi ba tunda Allah ya karɓi rayuwar shi. Kaman mutum ne yanzu yana da ran shi yana salloli, ya yi azahar, ya yi la'asar kamar yanzu, shi kenan bai kai magariba ba, ba za a ce bari a ramka mai, a yi mai magariba, rayuwar shi ba ta kai ba. Sallar nan da bai kai ba, bai samu yi ba, Allah ne bai, Allah ba zai riƙe shi ba. Ngane ko ba wani ranko da za a ce ai mara akai, wanda ya riga ya suna Allah ya kaddare ya a rayuwar shi, niyyar nan tasa Allah zai cika masa ta yayi niyyar zai ranko nan sarori a rayuwarsa, to yanzu ya mutu, ya wannan afallahu amma salam. Na'am. To ina je iya tambayoyin da muke da su kenan a saƙo na waya ta media. Ba mu sani ba ko akwai tambayoyi a masallaci cikin masu saurare, masu kallon mu. Idan babu kuma sai mu je zuwa ga addu'a, mu yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabiyil karim. Malam yayi mana addu'a, mu yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabiyil karim.
Salatu Allah saka ma da malam alheri. Allah ya ƙara buɗa ma basira, ya ƙara baka lafiya da kai da Allah ramanka, ya ƙara tsare ka. Masu midiyan mu, Allah bai shi musu jagora, ya ba ku lafiya, ya gafarta ma iyayenku. Mu masu saurare, Allah shi gafarta mana mu ma da masu saurare waje da na ciki.
Da masu ji a duniya, Allah ya gafarta ma duk musulmi. Allah tsare mu na ƙasar mu, Allah tsare mu na shugabannin mu, Allah shi musu jagora. Yaƙin da aka yi ga duniya, Allah Ubangiji ya aza waɗanda ƙasashen musulmi bisa waɗanda kahirai masu addaban mu. Allah tsare mu na ƙasashen mu. Wanda ya gina mana wanga masallaci, Allah shi ba shi lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya, ya gafarta ma iyaye nai, ya shirya mai ƴaƴanai. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.